Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa bada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato ya kamata mu farka, mu san me muka sa gaba, mu san menene wannan kokowar da shugabannin mu suka ɗauka. A wannan lokaci da nake muku magana, bayani ya tabbata cewa Amurka ta yi ma shugabanni barazana cewa dole kamar ƙasar Burkina Faso sai ta yi a signer accord na bata kashi 95 na réserve pétrolière da aurifère inta, kamar yadda ta yi ma Mali kashi 85, kamar yadda ta yi ma Niger game da petrol, uranium da petrol inta. Wato abun nema a nan kenan, abun da ya kamata mu fahimta kenan. Gaba ɗaya ƙasashen nan namu da an kai ta muna ƙarya, muna da petrol kenan, ba ba mu da shi ba. Burkina Faso tana da petrol kenan, ba ba ta da shi ba. Haka Mali ba ba ta da shi ba. Ƙasashen AES suna ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suka mallaki arzikin da kowane arziki kowace ƙasa ta duniya wadda take ji da kanta ta mallaka. Sai dai alhamdulillah mu muna gaba gare su, inda mu muke da waɗansu arziki waɗanda manya-manyan ƙasashen ma na duniya ba su da, irin su Faransa, irin su Swiss da sauransu, da ita ma Amurka. A ƙarƙashin haka, bayan kira na menace waɗanda ambassador suka ba da saƙonsu na Donald Trump kenan, shugaban Amurka, wanda ya kaɗa ƙasar tasu gaba ɗaya a cikin yanayin da take a yanzu, yanayin ganin wajen neman kuɗin ma, wajen neman ya bunƙasar da arzikin ƙasarsa yana durƙushe ta. In ba kuma ta faɗa rikice su kwanakin baya na China, inda ya ƙara mata kaso 34 saman 100 na harkar duwanar, ita ma China ta yi musu haka ne, ya gane bai hita. Wato abin da nake so a nan mu fahimta shine, mu matasa AES, wallahi shugabanninmu sun ɗauko rikici ba ɗan ƙaramin rikici ba, wanda idan muka kama musu lalle za mu ce alhamdulillah nan zuwa 'yan shekaru kaɗan. Idan muka ƙi kama musu, tabbas za mu koma gidan jiya noman goje ko hiyama da gidan jiya. Arzikinmu, in muna son ya zan arzikinmu, lalle dole ne mu jure. Abun da suka bullo da shi shine ta yaƙi, tunda ba za su iya zo da kansu ba, bari su yi ta turo mana ta 'yan ta'adda, yadda za su yi ƙoƙarin ganin in ta'addanci ya yaɗu a cikin ƙasashen nan namu, za mu ga kasawar shugabanninmu. Abin da ake so kenan. To amma alhamdulillah, da yawan mu masu hankali ne, shugabanninmu ba kasashi ba ne. Yadda suka ɗauko wannan rikici ya zamanto rayuwarsu ake farauta a wannan duniya kai tsaye a yanzu, da waɗanda suke cewa suna tare da mu da waɗanda ma babu su tare da mu. Idan kun yi la'akari da bayanin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani na shekaran jiya, har abokan hulɗarmu waɗanda tare da su yanzu ake ɗiba arziki na cikin ƙasarmu suna ɗaya daga cikin waɗanda suke mana zagon ƙasa. Don haka mu sani babu wata ƙasa wadda za ta zo ta kama muna mu hiddo wannan arzikin namu. Dole question d'intérêt ce, ba ni in baka kenan. Sai mun ƙara bunƙasa technology ɗinmu, mu mutane AES da sauran mutanen Afirka, kamar yadda labari tarihi ya tabbatar a Gine lokacin ta yi dole faran Giniya da suke son su durƙushe ta, sai sun kai ta kawo mata faux billet. Amma duk da haka sai fa Gine ta yi tsaye ta ce, to tunda kun ka faux billet, ku je kowa ya ta kashin faux billet in shi, amma idan kuka zo neman sayan arzikin ƙasar mu, dole ku sayi da dola. Akwai ma'ilmanta da dama gare mu waɗanda suke iya kare mu daga waɗannan bala'o'i na waɗannan mutanen, na waɗanda suke cewa wai la géopolitique, la réflexion da dukkansu. Mu dai mun san ƙarhi, dukkanin ƙarhi yana tuƙewa ne ya ƙare in ba ƙarhin Allah ba ne. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da biyayya da yi ma ƙasar mu fata alheri. Waɗannan shugabannin namu su ne a sahun farko waɗanda ake son a kashe ko kuma a gwada mana kasawarsu, mu yi bori mu ce ba mu son su, mu shiga désordre irin na ƙasar Sudan da ƙasar Libya. Allah ya kare mu. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga ɗaya daga cikin mutanen Tous pour le Niger, ƙwarai, Tous pour le Niger. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Nan ga Amurka ce, zan kai ku Los Angeles can America, inda akwai matsala ta kabilanci tsakankanin su, wadda Donald Trump ne ya yi provoking kinta. Yanzu ya yi déployer plus de 7000 militaires, soji 7,000 waɗanda za su zo su yi calmer mutane. Amma tusala ana can ana ta kona tayoyi, ana ta zanga-zanga, matsala ta shiga tsakankanin su.
Paske kun san 52 États ne an kamar da ƙasa guda, ƙasa 52 an kamar da ƙasa guda a Amerika, kuma kabilu da yawa a gare su. To akwai matsala wadda ta shiga tsakankanin su. Ina gaida ko, ina gaida kowa da kowa. Waɗanga sojawa ba a dubo mu wata ƙasa ba, an dubo ma talakawa Amerika da kansu tsakankanin su, ba wai wata ƙasa an ka dubo ma wanga sojawa ba. Assalamu alaikum.